Kafa mulki wadda ake cewa gwamnatin APC. Yau da wannan gwamnatin gwara a ce wata gwamnati ce wadda take ta can baya, wadda ba a taɓa ma tunanin cewa za ta kafa mulki ba, gwara ta kafa mulki a jihar Kano.
To kamar wani dalili ka dogara da shi da ka faɗi
Ai dalilai suna da yawa. Yau in dai a cikin Kano kake, ba sai an gaya maka irin halin da al'ummar jihar Kano suke ciki ba. Yau a ce mutum ya tashi ya faɗa cikin wannan jam'iyyar, to lalle lalle ba al'ummar jihar Kano ne a gabansa ba, ba kuma ci gaban al'umma ba ne a gabansa. Matuƙar kana neman ci gaban al'umma kuma kana neman al'umma ta samu makoma ta alkhairi, musamman matasan mu a yau, to in dai ka bar tafiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to gaskiya ina mai tabbatar maka cewar ba al'umman ne a gabanka ba. Yau an wayi gari harkar makaranta ta taɓarɓare a jihar Kano, an wayi gari harkar lafiya ta taɓarɓare a jihar Kano, an wayi gari duk wani abin da matashi yake tunanin zai same shi daga harkar gwamnati yau babu shi. An wayi gari yau a jihar Kano abin da ba zai yiwu ba, a taɓa tunanin zai yiwu ba, sai ka ga an yi shi kuma an wuce lafiya. To irin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka tsaya mana a rai cewar in dai gyaran muka ɗauko niyyar yi dama tun harkar siyasar da muka shigo tun farko, to in dai siyasa za mu, to mu yi siyasa mai manufa, mu yi siyasa ta ci gaban al'umma. Kuma siyasa ta ci gaban al'umma a yau kowa ya san ita ce jam'iyyar PDP Kwankwasiyya. In dai ka bar wannan jagora namu, to ban yi tunanin cewar al'umma kake so ka kawo ci gaba ba. Harkar jam'iyya ko harkar siyasa, yau ban taɓa ganin ɗan takara, ban taɓa ganin al'umma ba, ban taɓa ganin wanda mutane suke tunanin cewar za su fito daga jam'iyyar da suke ciki ba su dawo jam'iyya saboda shi. In ka duba, ba ma wata ran ba ma saboda jam'iyyar ba, a'a, saboda waye jagoran jam'iyyar. Mutane da yawa dalilin da ya sa suke shigowa cikin jam'iyyar nan tamu ta PDP. Kuma daman ni jam'iyyar PDP, daman aini ɗan jam'iyyar PDP ne. Da haka da na je karɓar kati ma, ni sabunta katin zaɓe na nayi, ba wai na ƙara shigowa ba ne, a'a, na sabunta katin zaɓe na, a katin jam'iyyata. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka bani sha'awa. Daman na san jagora na mutum ne mai adalci, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai jajircewa a kan ya ga cewar an kawo al'ummar jihar Kano ci gaba da Najeriya baki ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji sha'awa, na ji ƙarfin gwiwa, na zo lalle lalle sai an yi wannan gwagwarmaya tare da mu, mun taimaka masa a duk inda.